Malam, ina ganin wannan ko za ka fita daga nan, to shi kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ya tabbata ga Allah a farko da ƙarshen wannan lamari. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba wa malam dama aka zo a gabatar da wannan darasi, duk da ɗan tangarɗin da aka fara samu daga farko. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, sa haka a cikin mizaninsa. Tabaraka wa ta'ala ya sanya yadda ya zo lafiya ya koma gida lafiya kalau. Akwai wasu 'yan tambayoyi insha Allah karim da za mu roƙi malam ya amsa mana su. Amma na farko, masu ƙasar ne suke ba da bayanin cewa darasin da malam ya gabatar a jiya da dare a masallacin Gwallaga sun zo da sidinsa, yana waje nan insha Allahul karim. Sannan kuma bayan wannan, wannan darussa ne na Malam Jafar, Allah gafarta masa, DVD ne wanda ke ɗauke da tafsirin Suratul A'ama, Abasa wa Tawalla, da kuma Suratul Wasama'i wa Tariq da A'ala, da kuma wani darasi da ya yi na da ya sa mana suna Ban Kwana, lokacin da zai tafiya zuwa wani gu, da kuma darasinsa da ya yi akan hukuncin janaza insha Allah kan, sai kuma wasu kalmomi nasu har yanzu shi ma za a samu a waje bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu. To ku bar kawo tambayoyin haka ya isa. Akwai na farko, algafata malam, tana cewa ba tambaya ba ne amma neman addu'a take yi, cewa mijinta ya yi amarya shekara 3, tun da ya amaryan nan bai dawo ba, kuma yana cikin garin nan ya ƙi ya zo ya gansu. To don Allah a taimake su da addu'a, Allah ya sa Allah ya karkato da abunan ɗinsa.
To Allah Maɗaukakin Sarki ya karkato da alƙiblar shi ya dawo. A'a, a saurara fa, an so samu kunda ke muku ƙaiƙayi. Dama nema ake a jimin ɗan yi laifi. Yawwa, a yi haƙuri. Ai ba mu haɗu mun yi ɗaya ba ko? Ba mun ce manzo Allah shi yana adalci ba? To ashe duk namijin da ya aikata haka sai a ce a ya fanɗare ne, ya fita daga dangi. A yi addu'a ɗin Allah ya dawo da shi. Amma ni ina ganin banda addu'a da zami, ya kamata malamai su rinka ɗaukan mataki na kasancewar su iyaye. Malamai su rinka zama a matsayin da za a rinka kawo musu koke-koke, suna bibiyar ire-iren waɗannan matsaloli domin su ji gaskiyar al'amari. Don ta iya yiwa yadda ita take faɗan kuma ta ba haka ba ne. Ya tashi zai yi amaryan ne ta nemi tayan mai da kiyama. Ya ɗauke ina shi ina shi ya je tare gidan amaryar shi don ya zauna lafiya. Wato wani lokacin idan har ɓera da sata, ita ma daddawa tana da wari. A tsaya a bincike al'amarin, amma dai muna addu'a Allah ya dawo da shi. Amma Malam Mahmud, ya kamata ku je biko ko kuma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ma dai addu'a take nema, cewa tana da babban ɗa kuma baban shi ya ɗauki yaron ya kai shi karatu Maiduguri. Don Allah malam a masa addu'a, shi ɗan kenan ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu karatun yadda ya kamata, kuma Allah ya kintsa mana shi. To sai batun tambayoyi. Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam, da gaske idan mace ta yi sallah da himar ɗin da bai sauka ba, wai sallar bai yiwu ba?
To mai fatan addu'a game da ɗanta, mune mata addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci ɗan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa karatun da aka kai shi ya ainihin samu karatun. Amma bari in gaya muku wani sirri guda ɗaya. Idan kika tura ɗanki ya tafi makaranta, banda addu'a da za ki rinƙa yi daga nesa kina sa a mai addu'a, za ki rinƙa zuwa lokaci zuwa lokaci kina bincikar halin da yake ciki. Kina bincikar malamin shi game da performance, yaya ƙwazon shi, waɗanne irin ɗabi'u ne, suwaye abokan shi. Duk waɗannan abubuwan ya kamata ki gane su. Na san wani lokaci a Jami'ar Bayero, yau shekara 26 da ta gabata, wata yarinya saliha ce a garinsu. Wata ran babanta ya afko jami'a da la'asar, ya zo ya duba ta.
Sai ya same ta daga ita sai ɗan gajeren wando da T-shirt, tana lawn tennis ake cewa wannan da ake tsalle ana jefa ta. Eh? Ta irin wannan ƙwallon. Ta cikin 'yan ƙwallon ma ya ratso. Ya juyo haka sai gashi za su haɗa gaba. Shikenan sai ya ce to ta yi graduation. Ta sami digirin ƙwallo, ƙwallon sama. Saboda haka ya je ya ɗaura mata aure kawai. Dole ne ki rinka bincikar wani hali wannan yaro yake a Maiduguri. Yaya karatun? Suwaye abokan shi? Waɗanne ɗabi'u ne nashi na banza da kika sani daga gida yanzu suka gyara, suka gyaru? Waɗanne ɗabi'u ne na gari waɗanda suka lalace? Yaya ina da ina abokan shi na cikin garin Maiduguri suke ɗaukan shi suke zuwa da shi? Don haka aiki ne ja. Don haka wallahi bari in gaya muku gaskiya. Idan so na samu ne, ba wanda zai kai ɗan shi makaranta nesa a yanzu. Don Allah ya rufa mana asiri. Kowane gari yanzu ga makarantu, ga malamai. Abin da ake so kawai shine a tsaya a tsara abin. Kun ga hatta Malaysia ɗin nan da ake kai 'ya'ya, in so samu ne mu zo mu yi waɗannan jami'o'in a nan gida. Domin wannan Malaysia da ake kai 'ya'yan, ita jami'ar ce a Malaysia, amma wasu malaman ma daga ABU ne, daga nan Bauchi, daga Ɗan Fodiyo, daga ina ne ake kwasa su ake kai su Malaysia ɗin. Ashe da zai fi dacewa mu zo mu zauna a nan mu tsara makarantu. Don haka yanzu wannan makaranta ce a nan ta Form 1, ko ba makaranta ba ce? To ku tsaya ku ƙara inganta makarantar nan. Duk abin da makarantar da ke Maiduguri take karantarwa, ku zo ku karantar da shi a nan. Idan boarding ne, ita ma wannan kuma da ita boarding. Dan mutane sun kasa gane wani abu ne. Sanda ke kai ɗanki Maiduguri, idan 5,000 ake biya a nan, a can Maiduguri za ki biya 15,000 ne. Wannan 15,000 ɗin, inda za ku kawo ta nan Form 1, za a zo a kafa makarantar wadda take irin ta Maidugurin ko wadda ta fita. Don haka gaskiya ina ganin lokaci ya yi wanda musulmi za su rinka gina kowaɗanne irin makarantu ne suke a duniya a ƙasashensu. Ba don komai ba, domin idan dai masu ilimi ne, to a Najeriya a yanzu akwai masu ilimin da sun kai a ce za su iya ba da duk ilimin da ake buƙata na mafi yawancin makarantun da ake zuwa wasu wurare. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Menene tambayar ta farko wannan?
Mai magana akan cewa wanda khimar ɗinta bai sauka ba.
Babu shakka idan khimar bai sauka ba, abin da za a duba shine jikinta ya fito, jikin nan ku koda diddigen kafarta ne, koda bayan kafarta ya fito a sallah. Wato khimar bai sauka ba amma ta sa doguwar riga wadda ta lulluɓe ta, sallah ta yi. Amma khimar bai sauka ba, zani kuma guntu ya wuce ƙwauri da kaɗan, ana ganin ƙafafuwanta. In ta sallah haka ba ta da sallah, ko da a cikin ɗakinta ne ita kadai. Allah ya kyauta.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, malam, ina da tambaya, ina son a yi min bayani akan aikin da ya dace da mace ta yi shi na aikin gwamnati kenan.
Wannan tambayar ina jin yau wata guda a Minna, a wani taro da mata suke duk shekara na Women in Da'awa, sun yi mini irin shi. Wani irin aiki ne ya dace mace ta yi? To sai dai ina ganin ɗan rashin sa'ad da aka yi, ni da kuka ganni ban taɓa aikin gwamnati ba. So da haka ma ni ban ma san ya ake aikin gwamnati ba, sai ɗan abubuwan da nake jin labari ko waiwai ko jita-jita. Amma ina ganin ƙayyade wa mace da cewa aiki kaza ya dace da aiki kaza bai dace ba, za a koma ne zuwa ga ƙa'ida babba, ita ce dukkan aikin da zai taɓa mutuncinta a matsayinta na 'ya mace bai halatta ta yi shi ba. Duk aikin da zai taɓa mutuncin addininta bai halatta ta yi shi ba. Hakanan aikin da zai taɓa mutuncin mijinta ko ya tauye haƙƙin 'ya'yanta bai halatta ta yi shi ba. A ƙarƙashin wannan za ku ga ayyuka da dama waɗanda kenan ake ganin cewa sun dace mata su yi, zai zama bai dace su yi ba. Domin mata dole ne su san cewa Zama a gida wajen ba da tarbiyyar nan babban aiki ne. Wato wai galibi yanzu mata sai ta ce in yi digiri in koma a nannaɗe ni a ɗaka. Ina da diploma tawa in zauna a ɗaka. Ai wannan aikin na tarbiyya yana buƙatar idan so samu ne ma a samu mai masters wadda take da gogewa. Dukkanmu da kuka ganmu nan ba maza ne suka yi tarbiyyarmu ba, mata ne. Mata ne suka yi tarbiyyarmu. Maza an ka ba su haushi duka suke, mari suke yi, don haka ba tarbiyya suke ba galibi. Ashe kenan in aka samu mace mai cikakken ilimi ta zauna a ɗakin mijinta, tarbiyya za ta fi inganci. Don haka mata ku gane da cewa ƙa'ida kawai ake dubawa, wadda duk ta saba wannan ƙa'ida bai halatta ta wannan aikin ba. Don haka kenan a ƙarƙashin wannan ƙa'ida akwai aikin karantar da Alƙur'ani da a ce za ta zauna tana karantar da Ƙur'ani a wata makaranta. Aiki ne ko ba aiki ba? Amma sai zama yana cin haƙƙin mijinta da haƙƙin 'ya'yanta. Dole ta bari. Don haka ba wai abin da kaɗai kuke tunani ne za a ce bai halatta ba, a ƙa'ida ce ake shimfiɗawa a aiki a kanta. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce da fatan Allah ya ƙara wa malam ilimi da imani mai amfani. Malam, tambaya ta ita ce, mace ce ta kasance ta ƙwarai, kuma sai ya kasance 'yan uwanta da zuriyarta ba mutane ba ne nagartattu. To a nan mutum zai iya aurenta ko kuma saboda matsala ta dangantakanta don kar a samu tsatso ya biyo tsatso, malam zai iya fita daga sha'aninta ko kuma ya za a yi? Gata dai ta ƙwarai ce ita, kuma gidansu akwai rigima. To yanzu ya za a yi da wannan?
A musulunce sai ya haƙura da ita, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisan shi ingantattu ya tsoratar game da auren mace wadda take gata da kyau da kyan hali, amma kuma ta taso a cikin mugun gida. Don shi ɗa ko ya, duk inda ko gan shi a duniya, kamar yadda nake faɗi a ɗazu, yana ɗauke da jinin dangin shi ne. Saboda haka idan ka dubi fuska cewa a aure ta don ita ta gari ce, to fitinar farko da za ka fara fama da ita kafin a je da nisa ita ce fitinar dangin nata. Za su hana ka zaman lafiya, tunda an ce fitinannu ne, marasa tarbiyya ne. Wata ran sai ka ji an ce ai ga sirikinka can a police headquarters, me yasa? Ya naushe wani ya mutu. To za ka ce ba ruwanka ne tun daga Aisha a gidanka? A ce kanin matarka ya saci motar wane ya gudu da ita ya je ya siyar. Ka shiga tashi hankali. To ana nan wata ran kuma sai ta haifa maka iri. To ka kai ma ka shiga fitina. To haka ce ya za ta yi da al'amarinta yanzu ita? Sai a ce Allahu ya tawalla amraha, Allah ya kawo mata mafita. Amma dai akwai haɗari kai gare ka. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wai idan mutum yana da mata biyu ko sama da haka, Malam na jina. Yawwa. Wai idan mutum yana da mata biyu ko sama da haka, ɗaya tana kyautata masa, ɗaya kuma ba ta kyautata masa. Wai zai iya yin wani ɗan kyauta ta musamman mai kyautata masa ba tare da yayi wa ɗayar ba?
Kwarai da gaske, ai kyauta da zai yi ba haƙƙi ba ne. Haƙƙi ne aka ce kowace ya bata nata daidai wa daida. Amma wance tana kyautata mishi kyautata wadda wance ba ta yi, yadda take mishi shi ma ya kamata ya mata. Wa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Misali, ɗauka kayan shi yake yana kaiwa wanki da guga, amma yana da wata matara da yake tara kayan. Ran nan sai zo ya samu an wanke kayan an goge su. Ya ce a yaushe wane ya zo ya ɗauki kayan nan? Sai ta ce ita ta wanke. Sai zaro wasu kuɗi sai ya bata, ko kuma ya tafi supermarket ya je siyo mata sabulu da omo na musamman. Bayan kowace mata shi ya bata sabulu da omo na haƙƙin zaman aure.
Wannan ya yi mata kyautata wadda ta mishi ne, wannan daidai ne, ba a hana wannan ba. Kuma in ya tashi ba a ɓoye zai ba, don ba munafunci ba ne. Ana zaune zai iya kawo juice zindin zindin ya ce, "Ungwanan riƙe, ke ma ki sha, yau kin wuni wanki." Eh, ƙwarai da gaske. Wannan ba rabon haƙƙi ba ne, ya kamata ku gane kyautatawa ce sakamakon kyautatawar da ta mai. Kun ji ayar Ƙur'ani da na ja ko? Sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, "Man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Wanda diye muku alheri ku rama mishi. In yana da hali ya rama mata, ya rama mata, ya mata alheri. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta turau an qad kafa'tumuhu. Idan ba a samu abin da za a kyautata mata ba, sai a yi mata addu'a. Mijin ya ce, "Wance, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ji kan mahaifanki, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, Allah ya kyautata ƙarshenki." Ita kuma ɗaya ta ce, "Nifa?" A ce, "A yau ke ma ki tashi ki nemi addu'a mana, ai addu'a nema ake." Kawai ya wuce uwa ɗaka ya zaman shi. Ina fata an gane. Yawwa, wannan shine adalci jama'a. Amma zai yiwu da wadda take kyautata maka da wadda ko ba kyautata ba munana maka take ba, amma ba ta kyautatawar, zai yiwu su zama ɗaya? To balle wannan na kyautata maka, wannan na munana maka. Wannan za ta ɗibi kayanka ta wanke ta goge, wannan kuma ta ga an wanke an goge sai ta zo ta yamutsa. Jama'a, ko an fahimta? In ka tashi tafiya umara sai ka tafi da wannan, ka ce, "Zo mu je ki sha ruwan Zamzam." Eh, ka kyautata mata sakamakon kyautatawarta. Kuma ba za ka yi ba ne don waccan ta ji haushi, a za ka yi mata ne ta yi maka saboda Allah, kai ma ka yi. Jama'a, wannan abin da yake yunkurar da mata shine ita ma ɗayar ta tashi ta kyautata, ba wai ta mai da abin ita kuma sai ta ɗauko wani salon. Haka ake yi jama'a. Idan mai gida yana buƙatar kaza, wance ta nemi shi, ke kuma a cikin tunaninki sai ki nazari menene yake buƙata ke ma da zaki yi ki samu shiga. Neman yardan miji ake, ba nema ake a zama abokan faɗa da miji ba. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce, malam, ni ce na sha ruwa a watan Ramadana, sai na yi sakaci ban rama ba har na samu juna biyu. To saboda kasancewan wannan juna biyun sai na kasa ramawa har wata Ramadana ta zo. To malam, yaya zan yi?
Babu yadda zaki, sai dai ki jira wannan Ramadan ta wuce. Bayan wannan Ramadan ɗin sai ki rama shi wancan azumin. Kuma rama wannan da zaki yi ba za ki ciyar ba, ramawa ce kawai zaki. Ko da abin ya faru ta hanyar sakaci ne na ganganci, babu ramuwa, balle kuma a ce larura ce ta wani ciki da ya shiga ko rashin lafiya. Wannan ita ce magana ingantacciya wadda za ku ganta idan kun karanta littafin Al-Ilmam bi Ahkami Siyam na ainihin Addoktor Samir Ibn Amin Az-Zuhairi da littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na Salim da Ali Hassan. A taƙaice, Allah Maɗaukakin Sarki bai shar'anta wata ciyarwa ko kafara a kanki wajen ramuwar azumi saboda kin yi jinkiri har wani azumin ya zo ya riske shi ba. Wannan fatawa da ake bata da asali. Na'am.
To malam, assalamu alaikum. Take cewa, hal yajuzu musafaratul mar'a ila baladin ukhra li talab ilm?
Wannan ta yi tambaya da Larabci, ba mu sani ba a bayar da Larabcin ne dukkan ku kuna jin Larabcin nan ko kuwa? To amma bari mu jinjina mata, ai ta yi namijin ƙoƙari gaskiya, saboda Allah ta jeho ƙalubale wanda ba don muhimmancin amsar ba da sai in amsa ta da Larabci kawai in dake in ce ke ma in kin yi zuciya ki je ki koyi Larabci. Ina fata an gane. To amma saboda akwai ire-iren dattawa masu rauni waɗanda lokacinsu ba a koyar da Larabcin ma, galibi karatun da ake koya musu la ina ma'anar la, la haliku ba mahalicci, wala raziku ba mai azurtawa, wala ma'abudi babu abin bautawa bi haƙƙin da gaskiya Illa huwa, face shi, rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Tammat, ta cika, bihamdillahi, da godiya Allah. Karatun da ake musu kenan a da. Shi mai jan bakin bai fahimta ba, balle mai fassarar. Allah ya kiyaye. Abin da take cewa, ya halatta mace ta tashi daga wani gari ta je wani gari domin neman ilimi? Gaskiyar lamari, bai halatta mace ta yi tafiya ko da aikin hajji ba sai da muharraminta. Aikin hajji shine farilla ta ibada. Neman ilimi idan zai kasance mace za ta ainihin same shi wanda za ta sauke farillarta da shi a garin da take, to wajibi ne ta tsaya a nan. Amma idan har ya kasance sai ta tsallaka ta tafi wani gari, to gaskiya sai dai a samar mata da wani muharraminta wanda zai je zauna tare da ita. Amma gaskiya ko da ilimi da za a ce ya wajaba a kanta, to da a batta ta tafi ba tare da muharraminta ba, gwamma a ɗauko malamin ya zo ya karantar da ita. Saboda matsala ce babba wadda ta shafi rayuwar mata, a ce an saki mace ta tafi ta je ta zauna a wani gari wanda babu muharraminta da zai rinka kula da ita. Galibi yara da ake tura su jami'o'i suna karatu, wallahi hatta waɗanda suke da tarbiyya sukan fuskanci matsaloli na kunci da barazana. A samu yarinya kamalalliya ta kame ta kiyaye mutuncinta, wani lecturer ya kwarzabe ta, ta rasa yadda za ta ya tasa ta gaba, ya ta ba ta carry over, ƙarshe zo ya ba ta spill over, ya ƙuntata rayuwarta, wanda inda wani muharraminta za ta iya kai kuka gare shi, ya je ya tsaya mata, ya shiga mata, ya fitar mata. Na gaskiya mata, dukkanin inda za a tafi neman ilimi a tafi da muharrami. In babu muharrami a haƙura. Kamar aikin hajji, gaskiya fatawar da ake bayarwa cewa mace ya halatta ta je ta yi aikin hajji ko ba da muharraminta ba idan aka haɗa ta wai cikin rufka amina, cikin jama'a amintattu. Allah jama'a, mu da muke zuwa aikin hajji duk shekara muna ganin irin yadda al'amura suke faruwa. Kaga an ɗauki mace an saka ta cikin wasu al'umma, in aka je tuni za su tsallake su rabu da ita. Kai ba mace ba, dattijo ne, malami ne ma masanin Alkur'ani jama'a. 'Ya'yan shi suka biya mishi hajji, suka haɗa shi cikin wasu jama'a. Da aka tafi kawai sai suka jefar da shi. Wallahi suka rabu da shi, ya ruɗe. In ya je ya shiga lift bai san yadda ake kunnawa ba. In ya shiga kawai sai zaman shi, in ta kulle shi kenan. Wata rana zo na dangwala kawai na same shi a ciki. Ala gafata malam, ya ice? To na shiga sai ta rufe, ta zamanta shine nake ta karatun Qur'ani. Na ce to abokan tafiyar duk sun watsar da shi. Namiji kenan ma malami, balle mace. Ku ga an dawo daga Arafa an zo Muzdalifa, ka ga mace ta ruɗe. Ke daga ina kike? Ta ce ita ma bata san daga ina take ba. Ina abokan tafiyar ki? Ta ce ai tun da aka sauka mota suka watse, kowa ta kan shi yake. Allah ya taimaka. Na'am.
To, assalamu alaikum. Ta ce, malam, ni ne na ibar shugaba a makarantarmu. To yanzu wannan shugabancin ya yake?
Yo ai makaranta ce ta mata nake gani. Makaranta ta mata a naɗa mace ta zama shugaba, ko masallaci ne da mata zalla suke sallah a naɗa mace ta zama limamiya, wannan ba laifi ba ne. Ko makarantar 'yan mata ce a ce an ɗauki mace an sanya ta principal, wannan ba laifi ba ne. Amma inda a ce yau makaranta ce ta maza a ɗauko mace a ɗora ta, wannan ba daidai ba ne. Amma makarantar 'yan mata ko makarantar mata aka sake ke ce shugaba, babu laifi wannan. A mata ne ake tarawa sai aka ce an naɗa ki ke ce limamiya, babu laifi. Saboda akwai wata gwaggon Annabi mai suna Sa'adatu, Annabi ya naɗa ta ta wa mata limanci a gidanta. Hadisin tana cikin Bukhari da Abu Dauda. Aisha da Ummu Salama matan Annabi ne, suna yi wa mata limanci. Atharinsu yana cikin littafin Almuhalla da Ibnu Hazmin da Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi da al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba da isnadi ingantacce. Don haka ya halatta mata su shugabanci 'yan uwansu mata, wannan babu laifi akan haka. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce, malam, me ya hukuncin matar da ba ta sallah, idan mijinta ya ce ta yi sai ta ce masa ta yi, ta ce masa ta yi, ta ce masa eh ta yi?
Wani lokaci kuma ba ta yin ba ma.
To Allah ya kiyaye. Wannan matsala ta kai matsala. Ta ƙi yin sallah, ta ci haƙƙin Allah. Ta yi wa mijin ƙarya a kan abin da ba te ba na haƙƙin Allah. Wannan babban laifi ne. In ana faɗin matsayin wannan mata ne, to matsayinta a musulunci shine fasika ce, wato mai laifi ce, wato mutuniyar banza ce. Ba ta daga cikin mace ta gari wadda muka yi karatu a kai. Ba ta daga cikin as-salihat, saboda Allah cewa ya yi fassalihatu qanitatun, mata na gari masu ibada ne, ita ba ta daga cikinsu. Ta yi ƙoƙari ta tuba, ta bayyana wa mijinta al'amuran da ta rinka aikatawa a baya cewa gashi gashi, kuma ta nemi ya yafe mata. Kuma Allah ya mata gyaɗar dogo har da ya haɗa ta da mijin da ke bincikar ta ta yi sallah. Wasu mazajen ba ruwansu, wani ma zai bar matar shi a kwance akan gado ne, shi ya fita sallah asuba, ya je dawo ya same ta kuma ya sake jan mayafi ya kwanciya shi. Ba abin da ya shafe shi, in dai ya zo kan tebur ya samu an gyara abinci, to shi dama yana ga kawai dalilin auro ta kenan, ta dafa abinci kuma ya sadu da ita. Amma fassalihatu qanitatun, ibada ɗin nan, to wannan bata dame shi ba. Ke Allah ya miki gyaɗar dogo ya haɗa ki da mijin da yake sa kike ibada, hani Allah ki sa'iral ayyam, kin dace, sai ke ƙoƙari ki kiyaye wannan ainihin martaba da Allah ya miki.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, muna son kai mana bayani takaitaccen bayani akan bikin aure, yadda ake bikin aure a musulunci da kuma bikin suna, kuma menene hukuncin ƙawance ko kuma cin ƙawance a musulunci.
To cin ƙawancen nan ne sai kayan mun fassara, don Hausar ta Bauchi ce, ba ta Kano ba ce ko ta zage-zage. Menene cin ƙawance?
Akwai abun da suke in an kammala aure ba za a fita da amarya ba sai an ba wa ƙawaye wasu 'yan abun nan, in ba ka ba to ba za ka yi amarya ba.
Sai an ba su cin hanci dai za ka ce.
Yawwa. An kai ta ba za su tafi ba shi guri ba.
Yawwa, sai an sallame su. Allah ya kyauta. To ina ganin wannan kuskure ne babba ƙwarai da gaske. Da farko dai tukuna ya kamata mu duba, shin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ake kai amarya? Aisha na daga cikin amaren farko da aka kawo a Madina. Ya aka kawo Annabi ita? Mata ne aka samu guda biyu dattawa suka wanko ta suka kawo ta, suka kawo ta, suka kira Annabi suka gabatar da ita. Annabi ya kawo nono da ya tattalan musu mai sanyi ya shayi miƙa mata, har ta irin kawaici na amare ta ɗan kau da kai ta ƙi karɓe. Sai da suka ce, ke ba za ki karɓa ba, za ki bar ƙoƙo a hannun Annabi, kina wasa ne kai, kaga yarinya irin da ya kai ɗan faɗa na ɗan dattawa dattawa haka ne. Ta karɓa ta ɗan tsotsa kaɗan, sai ya ce to ai sai ki miƙa wa ƙawayen naki su waɗannan dattawa. Su kuma sai aka yi ɗan kara, a manzan Allah mun ƙoshi wallahi wallahi. Manzan Allah ya ce a ku karɓa da Allah mana, haba ai kawo amarya kuma ba za ku ɗan sha juice haka kaza kaza. Nan da nan suka karɓa, sai kuma suka kwankwaɗe nono. Sai ya ce a to ba gashi ba, da za ku haɗa ƙarya da yunwa. Ku karanta littafin Adabuz Zifaf, Malam Nasiruddin Al-Albani Allah ya gafarta mishi ya kawo wannan hadisi. Dan haka kun ji hanya ta farko da ake kawo amarya. Hanya ta biyu ita ce mahaifin tekin tsate kawo a bashi. Sa'id ibn al-Musayyib akhir al-mutaqaddimin yayi haka, ya wanke yash ya kawo ta gidan miji da daddare. Hanya ta uku ita ce ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi, ango ya je ya ɗauko amaryar shi ya taho da ita, iyakarta kenan. To hanyar tara mata fa, a tara mata su ɗauki ainihin wato amarya su kai ta. Wannan hanya Annabi ya samu mutanen Madina suna yin ta, har ma a lokacin kafin ya kai ga tsara musu irin waɗannan hanyoyin da muka kawo, Aisha za ta tafi yake ce mata, to kin san fa mutanen Madina suna da ɗan son 'yan waƙe-waƙe, kin ɗan iya waƙar da ake a gidan amare? Ta ce a ai ya manzan Allah ni ban iya ba. Manzan Allah ya koya mata ya ce to ai da sai ki ɗan rera atainakum atainakum fahayyuna ni hayyikum, ɗan koya mata ɗan waƙe haka, mana irin yau mun cika, yau mun cika gidan da liƙe-liƙe haka da kuke yi haka.
Waɗannan hanyoyin, idan aka samu ɓarna ta shigo ciki kamar yadda ta faru a yanzu, to shikenan sai a hana. Ma'ana aka samu mata suna aikata wasu abubuwa da ba su dace ba, to shikenan sai a hana su. A yau mata idan suka tashi kai amarya ko in aka tashi biki, jama'a kun san na taɓa faɗin wannan maganganun, barin faɗi a garin Bauchin ma. Na taɓa zuwa garin nan zan kwana, ana wani abu luncheon. Luncheon wai ashe mata ake tarawa a hotel a tarawa a cashe da samari. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Aka zo da wata bid'a ta Turawa, ita ma aka kawo ta, ita ce wai menene, Mother's Night. Manya-manyan mata ne nan kuma za su taru su cashe rawa, rawar da ta shekara 40 ba te ba yau ta zo ta yi irinta. Sannan wai kuma a miƙe a ɗanyi nasihohi, a ɗanyi tanɗe-tanɗe, a tashi kuma a tafi. Sannan sai anko da ake yi. Anko ɗin nan da ake yi ya saba ma shari'a, ba al'adarmu ba ce. To sa'an nan wasu al'amura da ake yi waɗanda gaskiya saboda Allah mu ji tsoron Allah. A ɗauki sunan Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan manzon Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan sahabbai da ke ɗauke da makale da sunayen Allah, Abdullahi ko Abdulwahab ko makamantan haka, a buga a je a yi ta watsar da katunan nan. Ku ji tsoron Allah, wannan hanyar ba daidai ba ce. A rinka kai amare ta irin waɗancan hanyoyin. In aka kai amarya, 'yan uwanta daga baya su bi baya su je su gaishe ta, su yi mata nasiha. Shi wannan addini jama'a ba za mu samu yarda a cikin shi ba sai mun yi wa Allah kamar yadda yake so. Ba kuma za mu yi wa Allah yadda yake so ba har sai mun bar son zuciyarmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. Na'am.
To sai kalmomin ƙarshe wanda shafi malam dai sauran guda ɗaya. Amma akwai wa'azi da aka ce ana da shi ranar Lahadi a masallacin Malam Murtala, ga wanda suke anguwan nan sun san gurin, ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9, awa ɗaya kenan za a yi insha Allahu karim. Malam ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan malam ya iso lafiya, ko muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala mai da malam gida lafiya kalau. Malam ta ce kokwanto da shakka da mantuwa su suke damuna, sun takura mun a rayuwana hatta a cikin ibada. In na yi sallah ko azumi sai in ga kamar bai yi ba ko bai cika ba. To malam, ga kuma ga tsananin mantuwa, ya zan yi malam?
Allah ya kiyaye. Babban hanya ita ce ki dawo ki dubi waɗannan matsalolin da kika faɗi, curuwuka ne waɗanda malamai suna yawan tattauna su a cikin littafansu. Shakka, mantuwa, kokwanto. In kika binciki kanki kika tabbatar da baki da wani saɓo wanda kika ginu a kai, ki gode wa Allah, amma ki ƙara da istighfari. Sannan na biyu, ki yawaita ta'awuzi, musamman idan wannan shakka ko kokwanto na faɗo miki a lokacin sallah. Kina cikin sallah sai ki ji kin manta ina kike, sai ki ji kin manta ayar da ke karanta, sai ki tsaya sai ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ta'awuzi babu laifi ki shi, babu laifi kuma ki yi ta'awuzi wanda kika sani gaba gari na neman tsari insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.
Amin summa amin. Sannan wannan bayani ne kan cewa 'yan uwa da suka zo nan, idan da wata suke da hanya na sanya shimfiɗa a wannan masallaci, lallai ana da buƙatan haka ɗin. Saboda haka sai a yi ƙoƙari wacce take da hanyoyi daban-daban, in kuma ku ne ma kuke da shi, muna da buƙatan lallai a taimaka mana da shimfiɗi a nan masallacin. Kun ga dai gurin da yadda lamarin yake, sai a ƙoƙarta yadda ya kamata. Sannan wannan tana magana ne akan tana nema a taimaka mata da addu'a na rigima tsakaninta da mijinta ne, yana mata mummunan hali. To wallahu alam, in haka ne muna fatan Allah ya warware matsalar. In kuma ita ce take da matsala, to muna fatan dai Allah ya sa hannu wannan matsala ta warware insha Allahu karim. Sannan na ƙarshe, gobe Alhamis, ga waɗanda suke nan anguwan kaɗai, bayan la'asar ina neman su a nan.
'Yan anguwan nan kaɗai, an gane ku? Eh, akwai magana ne tsakaninmu da su gobe bayan sallar la'asar. Ban yafe wa kowace ba, sai dai mijinta ya ce ba za ta zo ba, to shi ta zauna. An gane ku? Amma lallai ina neman ku a nan insha Allah alkarim bayan sallar la'asar ƙarfe 4 bi iznillahi ta'ala. Malam, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai da kai gida lafiya. Wannan tattaki da aka yi daga can zuwa nan, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa akan mizani na aiki na gari. Da fatan in mun sake kai gayyatan malam ba zai kasa a gwiwa ba, zai sake zuwa. Akwai magana guda ɗaya, Allah ga wata da aka ce akan abin da ya shafi makaranta ta Sheikh Jafar da aka yi maganan budewa a can Zaria, suke da bukatan a ɗan ƙara musu bayani daidai gwargwado.
To gaskiya ban san wata makaranta ta Sheikh Ja'far a Zaria ba, sai dai ina zaton wani project ne da muke da shi a cikin makaranta da muke ginawa. Muna da makaranta da muke ginawa, Science Based Nursery, Primary and Secondary School, wato makaranta ce ta kimiyya da fasaha wadda yanzu haka nake aikin gina ta. Makaranta ce da babban library da babban ɗakin taro da ƙaramin asibiti da kuma pharmacy. Ita makarantar ta nursery ce da primary da secondary. A tsarin da muka tsara shine mun saka harkokin ilimin addini a ciki. Za mu ba da ƙarfi game da haddar Alƙur'ani, za mu ba da ƙarfi game da ainihin fiƙihu, za mu ba da ƙarfi game da hadisi, Larabci, aƙida da tarbiyya. Makarantar ta maza ce da mata, kuma makarantar daga aji 1 zuwa aji 3 je ka dawo ce, day ce, amma daga aji 4 zuwa aji 6 primary to boarding ce. Daga aji 1 kuma na secondary zuwa har aji 6, to nan ma boarding ne. Wannan shine tsarin makarantar. To a cikin tsarin makarantar ne sai mu hukumar makaranta muka ce lokacin da maƙiyanmu suka zalunce mu suka kashe ɗaya daga cikinmu, shine Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi. Mutanen ƙasar nan sun nuna mana ƙauna su kuma wajen yi mana kara ta sanya wa 'ya'yansu sunayen Malam Ja'far. Wannan ƙaunar da aka yi mana da wannan karar da aka yi mana ta tabbata a sunna, domin sahabbai in aka kashe ɗaya daga cikinsu sukan ainihin rinka ɗaukan sunayen 'ya'yansu da suka haifa suna sa wa sunan wannan da aka kashe. Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito wannan a cikin littafin Al-Musannaf da isnadi sahihi. Ko lokacin da aka kashe Ja'afar ibn Abi Talibin a can ƙasar Italy a yaƙin Ma'uta, sahabbai da yawa sun ta sanya wa 'ya'yansu suna Ja'afar, Ja'afar. Ni kaina a gidana yanzu haka ina da Ja'afar, yana nan yayi wayo. To sai muka ce daga sanda kashe Malam Ja'afar, duk ɗan da iyayen shi suka sa mishi suna Ja'afar har zuwa ƙarshen 2007, dama an kashe shi 2007 ne ko? Eh? 2007. Muka ce har zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2007, a har zuwa ƙarshen 2008, duk yaron da aka haifa aka sa mai wannan suna daga sanda aka kashe shi zuwa ƙarshen 2008, kusan shekara ɗaya da wajen wata 8 kenan. To duk yaron da aka haife shi aka sa mai suna, mun ba shi automatic admission da kuma scholarship a cikin wannan makarantar. Kaɗai abin da muke buƙatar a yi shine sai a rubuta mana sunan shi da adireshi na iyayen shi da lamba wayar iyayen shi da sunan mahaifiyar shi a bayan photocopy na takarda haihuwar shi, sai a aiko mana Zaria. In aka aiko Zaria, adireshin shine number 2 stroke number 4. Ku saurara jama'a, ku saurara. An ba ku saurara ba ai kuma ba za ku ji saƙon ba. Darul Hadithi Salafiya, Darul Hadithi Salafiya, Number 2 stroke number 4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Quarters, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Matuƙar muka bincika muka ga cewa wannan yaron takardar haihuwar shi ta nuna an haife shi daga kisan Malam Ja'far zuwa ƙarshen shekarar 2008, to za a ɗauki sunan shi nan take a saka akan kwamfutan makaranta. Za ta fitar mai da aji da lambar makaranta, wato admission number, da lambar kujerarsu da lambar komai. Sai a yi printing, sai a aikawa da iyayen, sai su riƙe. Lokacin duk da ya isa sawa makaranta, idan a Zariya yake, kawai sai su ɗauko shi su zo da shi. Mu za mu ɗinka mai uniform, mu za mu ba shi littafai, mu za mu yi komai da komai. Amma idan a wani gari yake ba Zariya ba, sai muka ce iyayen shi sai su dubi wata makaranta wadda ana da yaƙinin makarantar ta kai standard, wato in ya karatu har ya je aji uku, aka ɗauke shi aka kai mana shi can, za mu ga ya dace da matsayin karatun yaranmu, don haka sai ya shiga aji huɗu tare da su. Amma za a yi mai rijista ne tun yanzu da aka haife shi, ba wai sai nan da ya kai shekara 4n ba. Don haka duk yaran da aka kawo mana, waɗanda duk muka bincika mu ga sun dace, ku kiyaye wannan kalmar, don wasu mutane, wata tana da ɗanta tiƙeƙe aka kashe Malam Ja'afar, wani ma ya kai shekara 5, sai ta canza mai suna daga Ahmad sai ta mai da shi Ja'afar. To don Allah, ai in aka kawo shi, ai daga gani za mu gane, ko takarda ta ce an haife shi kaza, ai za a gane. To in aka ce ba za a ɗauke shi ba, sai kuma ta ce an saba abin da aka faɗa. A'a, an riga an ƙayyade daga sadda aka kashe malam zuwa lokacin da ƙarshen 2008 shine abin da muka amince. To ana nan sai wani sabon abu ya faru, sai wasu suka rinka haihuwar 'ya'ya mata, su kuma suna sa musu Ja'afariya. Shine aka zo aka same ni, ni shugaban makaranta, cewa to yanzu kuma ni 'yata mace ce, amma na sa mata Ja'afariya, to yanzu yaya kenan malam? Muka ce a Ja'afariya kan ba Ja'afar na mace kenan ba? Aka ce muka ce madalla da Ja'afariya ta zo. Don haka yanzu muna da Ja'afariya ƙwaya shida ce rak, amma waɗanda mun buɗe musu ajinsu na mata su kenan ƙwaya shida. Amma asali ita makarantar ba mun yi ta ba ne don wannan harka. Makarantar mu dama muna gininta akan wannan cewa makaranta ce ta kimiyya da fasaha. Ba sunan makarantar makarantar Ja'far ba, makaranta ce ta kimiyya da fasaha, amma a cikinta ne muka ba da wannan damar. Don haka project ne a cikin makarantar. To project din sai muka sa mai Abna'u Ja'far, the Children of Ja'far, sunan project din kenan. Iyakar bayanin kenan. Wa alaikum salam. Na ya halatta, larabci ne ai. Idan Ja'afar namiji, to mecece ta mace? Ja'afariya. Ya halatta, larabcin yayi, is highly constructive, yayi daidai.
To alhamdulillah. Alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. حقيقة من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا من صدقتم الله ورسوله، أحييكم بتحية التي اختارها الله لنا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ganin daman Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara sake mu wannan majalisi mai albarka ta Jami'at Ahlus Sunnati wal Jama'a ƙarƙashin Jama'at Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna da kenan cikin garin Bauchi.
Da a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, kamar yadda aka alƙawaranta a jiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara za a zo a ci gaba da darasi a turmi na biyu kamar yadda malam ya fara mana a jiya, insha Allahul Karim. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maida ce da faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu ikon fahimtansa da kuma aiki da shi. Kamar yadda aka ba da jawabi a jiya, lalle ana da buƙatar tsananin sauraro da ba da hankali yadda ya kamata, kuma ana da buƙatar 'yan uwa su yi haƙuri wajen kashe handset ɗinsu, saboda yawanci in aka yi wa mutum waya, to yakan ɗan yi disturbing ko kuma ya shiga cikin recording. Saboda haka a yi ƙoƙari a kakkashe saboda abubuwa su gudana yadda ya kamata, insha Allahul Karim. Sannan na biyu, yau bi iznillahi ta'ala a fili na gyara kayanka na dare yau ƙarfe 10 kenan zuwa 11, da shi malam za a tattauna a yau, insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu. Allah gafarta malam, bismillah. Na rediyo, insha Allah.
Insha Allah. Jazakumullahu khairan. To, bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, jama'ar garin Bauchi da waɗanda suka taho daga wasu nahiyoyi, kamar yadda muka gabatar da sallama ta addinin Musulunci, ne wa kaina tare da ku baki ɗaya fatan alkhairi a wannan dare na Alhamis, wanda ya daidai da daren 18 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1431, daidai da 28 ga watan Julai shekara ta 2010. 'Yan uwa masu kallo da saurare na kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, wannan ci gaba ne da wa'azi, darasi da muka ainihin wato faro shi a jiya a ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko, salafu salih, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. Jama'ar musulmi, idan ba ku manta ba, a jiya muka tattauna takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi fassara tare da ainihin ma'anoni na wata sura daga cikin surorin da suka sauka a Makka, ita ce Suratul Asri. Muka fara karanta wani hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari a cikin ainihin Kitabu Sifatis Sala, a babu Fadlis Sujud, hadisi na 773. Wannan hadisin, kamar yadda ne bayani, yana ɗauke da saƙonni ne waɗanda suka shafi aƙida, da saƙonni wanda suka shafi gyaran halaye, da kuma saƙonni waɗanda ke canza maka tunani daga lahira ko kuma daga tattaruwa zuwa ga duniya zuwa ga komawa zuwa ga lahira. Ina fatan wanda duk ke sauraron wannan kaset a yanzu ya yi ƙoƙarin samun kaset ɗin da ya gabace shi, domin shi ne zai zama mashi kyakkyawar shimfiɗa da ingantacciyar sharar fage domin yi wa ainihin wannan wa'azin da yake saurare a yanzu ingantacciyar fahimta. Al'imam al-Bukhari, a bisa tsari na malaman hadisi na da da ke amfani da isnadodi, musamman Imam al-Bukhari a wannan littafi nashi yana tacewa, ya tantance, ya kawo hadisai ingantattu. Ya ce: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وعطاء بن يزيد الليثي أن أبا هريرة أخبرهما أن الناس قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ Mutane suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko za mu ga Ubangijinmu a ranar alkiyama? Idan ba ku manta ba, a jiya ne mana bayani akan cewa sahabbai da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, babban burinsu shine ganin Allah, domin sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine malaminsu, tare suke da shi, a hannun shi suke koyan addinin Musulunci.
To ɗan adam da gwargwadon yadda buƙatar shi ta ƙasa ta biya, sai kuma ya fara harin ta sama. A yayin da mu a yanzu kullum fatan da muke shine Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Su ko sahabbai sun tafi ƙololuwar tunani ne. Suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan wata mas'ala wadda da ba za ta yiwu ba, ko da ba ta yiwuwa, da ba za su yi tambaya a kanta ba. Ganin Allah a ranar alkiyama. Gaskiya ne, mumine za su ga Allah a ranar alkiyama, kamar yadda mun gabatar da gamsassun bayanai akan haka. Mu'tazilawa su ne 'yan ƙalaƙato da 'yan Shi'a Rawafid su ne suka ce ba za a ga Allah ba a ranar alkiyama. Su kuwa sufaye mabiya ɗariƙu waɗanda suka karkace daga hanyar ainihin malaman farko suka ce yana iya yiwuwa a ga Allah a nan duniya kamar yadda yana iya yiwuwa a ga Allah a nan a ranar lahira. Don haka da yawa daga cikin sufaye ko a nan ƙasa za ka ga suna da'awar sun ga Allah. Al'amari ma ya kai musu har daga cikinsu ana samun masu da'awar allantaka. To wannan dai ya saba ma ainihin abin da Annabi ya karantar da al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Kala, da Annabi ya ji sun yi wannan tambaya cewa zai yiwu mu ga Ubangiji ranar alkiyama, sai ya ce, hal tumaruna fil qamari lailatal badri? Shin kuna jayayya ko kuna turereniya wa juna idan wata ya fito a daren 14 a inda ya cika, kowannen kuna zaune a hasken farin wata yana so ya ga gudan wata, kuna turereniya? Qalu la ya Rasulallah. Qalu la, suka ce a'a ya Rasulallah. Qala fa hal tumaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun? Idan ainihin wato a can sai da ya ce hal tumaruna fil qamari lailatal badri laysa dunahu hijabun, wata idan ya fito ba tare da wani shamaki, jido ko hadari ko hazo ko makamantan haka ba, kuna jayayya ko turereniya ma juna wajen ganin shi? Qalu la ya Rasulallah. Sahabbai suka ce a'a ya manzon Allah. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce fa hal tumaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun? Idan rana ta fito kuna son ganinta, kuna turereniya wa juna matuƙar babu shamaki tsakaninku da ita? Kalula, sahabbai suka ce a'a. Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce fa innakum tarawnahu kadhalika. To kamar haka za ku ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka je ka saurari kaset ɗin da muka yi muƙaddimar wannan wa'azi a jiya, mun bayyana cewa wannan jumlar tana tabbatar da cewa Annabi ya amsa musu tambayar su sallallahu alaihi wa alihi sallama, shin za mu ga Allah a ranar alkiyama? Manzo Allah ya yi musu tambayoyi waɗanda suka gyara yanayi don ya tabbatar musu da cewa babu shakka za su ga Allah. Za su ga Allah ne irin ganin da suke wa rana a nan duniya idan babu wani shamaki tsakaninsu da ita. Ma'ana, ɗan aljanna da wanda ke tsaye da wanda ke zaune da na kashingiɗe da na tsaye da na kwance, gaba ɗaya za su ga Allah Maɗaukakin Sarki daga halin da suka samu kansu a ciki ba tare da wani shamaki ba. Shine ma'anar wannan tashbihi da manzan Allah ya ce kamar haka, ma'ana kamar yadda kuke ganin rana ɗoɗar, kuke ganin wata ƙar, to haka za ku ga Allah Maɗaukakin Sarki a ranar alkiyama. A nan kamar yadda muka gabatar a jiya, malamai suka ce haza tashbihur ru'ya bin ru'ya, ana kamanta ganin Allah Maɗaukakin Sarki a lahira ne da yadda duniyar nan in rana ta fito babu wani hijabi ana ganin rana ƙar, to haka za a ga Allah babu wani abu da zai sha makance ku da shi. La tashbihul mar'i bil mar'i, anan ba ana kamanta Allah da wata bane, ba ana cewa Allah ya yi kama da wata bane, ba ana cewa Allah ya yi kama da rana bane, amma ana siffanta yanayin zai kasance ne domin ainihin ka fahimta da kyau. Shi misali da yake zuwa a cikin Alkur'ani ko hadisi yana zuwa ne don ya share maka hanya kyakkyawa wadda za ka iya fahimtar maganar da ake so a faɗa maka a gaba. To sai malamai suka ce a nan idan ɗalibi ya wa malamin shi tambaya, Ya halatta idan malamin ya ba shi amsar wannan tambaya, ya ga cewa akwai ƙarin buƙata na ya ƙara bayanin abin da ɗalibin bai tambaye shi ba, to babu laifi sai malamin ya bayyana. Kun ji dai ai amsa ya ba su ko? To amma bari ku ji wani dogon tarihi wanda duk duniya babu mai iya baka labarin shi sai wanda ake wa wahayi. Kuma labarin ya zama gaskiya, ba ya zama almara ko tatsuniya ba, daga harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan shine malaman ilimin usulul fiqh suke kira jawabul hakim. Wato gogaggen malami idan aka yi mishi tambaya aka ce, "Ala gafarta malam, farillan alwala guda nawa ne?" Idan misali ya ce guda bakwai ne, in ya dubi akwai buƙatar da za ta kai ga ƙarin bayani, sai fara lissafa maka. Ya ce farilla ta ɗaya ɗaura niyya, ta biyu wanke fuska, ya lissafo su gaba ɗaya maka sharhinsu, amma sai in ya ga akwai buƙata. Amma in babu buƙata fa, sai amsa maka iyakacin tambayar da ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama so da dama in sahabbai suka tambaye shi, idan ya ga akwai buƙatar ƙarin bayani a bisa tambayar da suka yi mishi, sai ya yi. Misali, suka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama game da teku. Ruwan teku kowa ya san ruwa ne mai ɗanɗanon gishiri. Ina hukuncin a yi alwala ko wankan janaba ko wankan haila ko wani ibada da ake yi na wanke wasu tufafi ko makamantan haka? Sai Manzo Allah ya ce, "Huwa tahuru ma'uhu," ruwan teku mai tsarki ne. Ya amsa tambaya ko bai amsa ba? Ya amsa musu. Ya halatta a yi amfani da ruwan teku wajen alwala ko sallah ko tsarki? Sai ce, "Huwa tahuru ma'uhu," ruwan teku mai tsarki ne. Ya ba su amsa ko bai ba su ba? Amma sai ƙara da cewa, "Alhillu maitatuhu," abin da ya mutu cikin teku halal ne a ci ko da ba a yanka shi ba. Don haka da za ka tsamo kifi ya zama matacce ne, ko ka je ka aje shi, kafin ka zo kan shi ya mutu, sai kawai ka gyara tukunya ka jefa shi. Bahaushe ya ce kifi musulmin nama. Da za ka kamo duk wata dabba a ruwa sai ya zama ta mutu, ko ka zo ka aje ta ta mutu, sai kawai sai ka gyara sai ka ci abarka haka bayan ka dafa. Ba don komai ba saboda alhillu maitatuhu, abin duk da ke rayuwa a cikin teku ko kogi ya mutu, to halal ne a ci. Haza min jawabil hakim. Wannan na daga cikin jawabul hakim. Ai kun ga ba su tambaye shi game da hukuncin abin da ke mutuwa ciki ba, amma ganin buƙata na iya kamawa sai ya amsa musu. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi, haka nan al-Imamu Malik, haka al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah sun ruwaito shi. Al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba da al-Imamu al-Baihaqi ma duk sun ruwaito wannan hadisi. Sahihi ne, babu tantama dangane da ingancin shi. Wani hadisi wanda al-Imamu al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tafi aikin hajji, sai suka haɗu da wasu mutane. Kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba shiga ike yi ta musamman ba. Wato a Musulunci babu wata shiga ta malamai. Don haka duk wani ahlus sunna da kanshi ya ɗauki zafi, wallahi ya huce. Shigar malaman sunna bata sha bamban da shigar ordinary citizen ba, babu bambanci. Babu wani rawani da za a ce wannan rawani irin na malamai ne. Babu wata malafa da za a ce wannan malafa irin ta malamai ce. Ordinarily Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake sanya tufafi irin yadda kowa ke sawa, ya shiga cikin kasuwa, ya shiga ko ina ya yi mu'amala. Har kafirai sai suka ce, "Mali hadhar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi." Wani irin manzo ne wannan, a gan shi ya shiga kasuwa, a gan shi yana zaune yana cin abinci? Sai Allah ya ce, "Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin wa yaj'al laka qusura tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura." Allah ya ce albarka Allah ta wuce yadda suke zato. Inda Allah ya so sai ya gina maka manya-manyan gidaje, ya sa maka manya-manyan fadoji, ya sanya maka manya-manyan gonaki, supermarkets, superstores, ka rinka zuwa kawai kana cefane a cikin shagon Allah. Amma ba duniya ce ta dami Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya tona asirinsu.
Wato kafirai sun rasa abin da za su soki manzon Allah da shi ne, sai suka ce ya ake ganin shi a kasuwa? Zuwa kasuwa laifi ne? Amma ya ake ganin shi a kasuwa? Ya ake ganin yana cin abinci? Sun rasa abin da za su soke shi ne. Sai Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a, sun ƙaryata tashin alkiyama ne. Tashin alkiyama suka ƙaryata, sun ƙaryata Allah ne, amma sun kasa fitowa su gaba da gaba, shine suke rara gefe. Yanzu in aka tashi zagin malaman sunna, sai ana zagin su da abin da ba shine zagi ba. Ai mun ga malamin ku ya shiga kasuwa, ai mun ga malamin ku a sabuwar mota, mun ga malamin ku da sabon agogo, malamin ku ya ƙara aure. Duk waɗannan laifi ne? Bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Allah ya ce sun ƙaryata tashin alkiyama ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin wata shiga wadda ta saba daga shigar da al'adun Larabawa suka nuna, kamar yadda kowane sahabi yake. Kuma yana tafiya shi kadai, ya shiga ko'ina shi kadai, saboda bai ci kayan kowa ba, bai taki haƙƙin wani ba, baya tsoron ya je wucewa a yi mishi atire ko a jefe shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Anas dan Malik, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi, ya ce annabi na cikin tafiya a cikin hanyoyin Madina, sai ya ga wata mace tsugune jikin kabari tana ta rusa kuka. Ya ce mata, ya ke baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri, ɗanta ne ya mutu. Ta zo ta tsuguna tana ta kuka jikin kabarin. Manzo Allah ya ce mata, ittaqillah sallallahu alaihi wasallam, wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Qalat ilayka anni, sai ta ce wa annabi, tafi ka bani guri, innaka lam tusab bi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai ta samu ba. Ɗanka ya mutu a ce ka yi haƙuri? Yanzu me kake tsammani da annabi na tafe da wasu bodyguards, za a casa matan nan a ce ke kin san da wa kike magana? Amma ilaika anni, tafi ka bani wuri. Sai ya tafi ya bata wuri, ya je ya shiga gida ya zaman shikenan. Dama nasiha ya isar da sako ko bai isar ba? Ya isar, shikenan. Da ya wuce sai Anas ya ce sai aka ce mata, ke wannan da kika daka wa tsawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Anas ya ce fa akhadhaha kal mautu, sai ta ji kamar za ta mutu. Ta dan girman Allah ka gaya wa manzon Allah bakan magana kana musulmi? Sai ta kwaso a guje. Ya ce falam tajid indahu bawwabin, da ta zo ƙofar gidan annabi bata samu masu gadin ƙofa ba, babu wani form da za a cika, babu protocol officer, babu wane ne, babu sai an buga telefon, kawai sai ta shiga gidan kai tsaye sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tana zuwa sai ta ce, ya manzan Allah, na yi haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ma'ana me yasa ɗazu bata ji wa'azin ba? Saboda bata san waye ke mata magana ba. Yanzu sai ta ce ta yi haƙuri. Sai manzan Allah ya ce mata, innama sabru inda sadmatul ula, haƙuri a karan farko ake, sanda masifa ta same ka a lokacin ne za ka yi haƙuri. In babanka ya rasu bayan shekara 10 sai kai shiru ka daina kuka, ka ce liman na yi haƙuri yanzu. Yau kaka haƙura mana, ita kuka har kai ma ka mutu, koko za ka yi ta kuka har abada ne? Amma ran da babanka ya mutu in aka ce wani ka yi haƙuri, sai ka ce na yi, to shine ka yi haƙuri. Amma bayan wata 5 sai ka da ka ce to liman yanzu dai na haƙura. A yau kaka haƙura mana, za ka da da shi ne, sai dai kai ma ka bi shi. Don haka haƙuri sadda masifa ta same ka a lokacin kake haƙuri sai ka samu lada. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Masu haƙuri ana dunguzo musu ladansu ne ba tare da an lissafa ba. Saboda haka jama'a, annabi baya yin wata shiga ta musamman sallallahu alaihi wa sallam. Da ya taho aikin hajji, waɗannan mata da maza da yara ga sunan sun taho aikin hajji, su ma musulmi ne, sun ji labarin bana annabi zai yi hajji, an yi shela duk ƙasashen musulmi kowa ya zo. Annabi bai taɓa aikin hajji ba sai wannan shekara, kuma bayan ta ba zai sake aikin hajji ba har duniya ta tashi. Anas Jabiru a cikin hadisin shi da Muslim ya ruwaito ya ce fatadarakan nasu almadina, mutane suka zo suka yi cincirundo suka cika Madina. Ya ce in ka kalli gaba jama'a kake gani, haka baya, haka dama, haka hagu. Da aka taho sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haɗu da waɗannan mutane.
Ya ce, ku su wane ne? Suka ce mu ne jama'a kaza, mu ne kabila kaza, daga ƙasa kaza, mu musulmi ne, za mu tafi aikin hajji. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, to mu ma mu ne su manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ga mu ma za mu je aikin hajji. Masha Allahu. Sai wata mace ashe ta ɗauko yaro ɗan ƙarami za ta je hajji da shi, sai ta ɗago yaron sama, sai ta ce manzan Allah, ali hadha hajjun, wannan in yi hajji hajjin shi ta yi? Sai manzan Allah ya ce na'am, hajji ta yi. Ya bata ansa ko bai bata ba? Sai kuma ya ce walaki ajrun, kuma kina da wani lada na musamman banda ladan da yaron zai samu. Yanzu ta yi tambaya game da wannan ladan? Ba te ba. To wannan shi ake kira jawabul hakim. Ina kawo mana misalansu ne, amma daga cikin fiƙihun da muka cire a cikin hadisin shine me? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki rayuwa za sauƙi, har ga musulmi sun haɗu da shi ba su gane shi ba. Yanzu kai da a ce ya zuba wata malin malin aska tara guda uku, ya kawo wata alkyabba rabinta na jan ƙasa, ya kawo wani bandur uku ya naɗa a ka, saboda Allah jama'a, ai dole ka gan shi ka gane, to ko dai baka san kowaye ba, to wannan authority ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma la, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama bai ɗauki duniya a bakin komai ba, dan ba a bakin koman take ba. Mu koma cikin hadisinmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ɗauko labarin yadda za a yi tashin alkiyama gaba ɗaya. Ya ce yuhsharun nasu yawmal qiyama, za a tattara mutane a ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Jama'a kun ji, duk wanda ya mutu tun daga kan Annabi Adam har na ƙarshe za a taso shi. Kafirai da suka ƙaryata tashin alkiyama rannan za su kunyata. Ita mas'ala dangane da tashin alkiyama ko tayar da matattu mas'ala ce wadda yake kafiran tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suna da maganganu mabambanta. Akwai kafiran da sun yadda za a yi tashin alkiyama tabbas, sun ce sun yadda, amma akwai waɗanda sun ce ba su yadda ba, akwai kuma waɗanda suka ce mu shakka muke yi. Kafirai nau'in farko suka ce sun yadda za a yi tashin alkiyama, amma fa a haka da suke kafirai, in aka je lahira za a saka su a aljanna. Suka ce in kuma ba a saka su ba, suna da kuɗi, za su ba da tip, za su ba da cin hanci, na haka a saka su a aljanna. In aka ƙi karɓan kuɗin su fa, suka ce suna da 'ya'ya manya-manya, za su yi kukan kura su doke mala'ikun da ke gadin aljanna su shigar da su. Wannan wani sangwame man kafiri ne, ya zo yana da 'ya'ya samari manya majiya ƙarfi guda tara, ya zo ya jeranta su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Muhammad, ka dubi waɗannan. Ya ce kana jin akwai wani mala'ika da zai iya ƙwatata daga hannun waɗannan? Kana jin waɗannan akwai wata kariya da za ta hana su saka na aljanna? Ya ce sannan kuma karka manta ni mai kuɗi ne fa. Duk in abin ya gagare, ya ce kuɗi za su yi aiki. Shine Allah ya ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Kaga wannan da ya kafircewa ayoyinmu, ya kafircewa ayoyinmu, ya ce me? Ya ce la'utayanna malan wa walada, za a zo da 'ya'yana da dukiyata za su tsaya min a dandalin alkiyama. Allah ya ce attala al-ghaiba, shin ya leƙo gaibu ne? Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko kuwa yayi alkawari da Allah ne? Ma'ana ya leƙo yadda kiyama za ta kasance ne. Kun san idan ka saba ganin fim akwai wani abu da yara suke ce mishi samfoti ko some part of the film. Ma'ana kafin a fara fim din za a zo a ɗan gara farkon shi da tsakiya da ƙarshe, sai a ce to yau 11 dare za a yi shi. Sai ka ji wani wanda ya saba kallon fim tun da la'asar ma ya fara ba da labarin yadda za a yi fim din saboda ya gani. Ko kun fahimta? Shin wannan kafiri da ke cewa ranar kiyama dukiyar shi da 'ya'yan shi za su tsaya mai, attala al-ghaiba, ya leko kiyaman ne? An nuna mishi yadda za ta kasance ne? Amittakhadha inda rahmani ahada, Ko ya yi alkawari da Allah ne? Sai Allah ya ce kalla, babu ko ɗaya, babu ko ɗaya. Bai hangi kiyamar ya ga yadda za ta kasance ba, sannan babu wani alkawarin Allah zai shigar da shi aljanna. Sai Allah ya ce sanaktubu ma ya ƙulu, za mu rubuta duk abin da yake faɗi, wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu faɗaɗa mishi azaba matuƙar faɗaɗawa. Wa narithuhu ma ya ƙulu, sannan duk dukiyar da ya tara a nan duniya da duk 'ya'yan da ya tara a nan duniya, za mu gadar da su a nan duniya, wasu su ci amfaninsu. Wa ya atina farda, shi kuma ya zo gurinmu yana shi kaɗai matsiyaci. Kun ji masu aƙidar farko daga cikin mushrikan Larabawa cewa sun yadda za a yi tashin alƙiyama, amma in ƙiyamar ta zo ga yadda za ta kasance. Masu aƙida na biyu su ne waɗanda suke cewa fau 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 ba za a yi tashin alƙiyama ba. Suka ce ƙarya ne. Allah ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Kafirai suka ce wai fau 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 ba za a tashe su ba. Sai Allah ya ce qul bala wa rabbi, qul bala wa rabbi, ka ce ƙarya kuke, na rantse da Allah Ubangiji na, latub'athunna, za a tashe ku, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk ɗanyen aikin da kuka aikata, wa zalika ala Allahi yasir, wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Kun ji waɗannan kafiran su sun ƙaryata kiyama, Allah kuma ya tabbatar. Nau'i na uku shine suka ce to me yiwa dai a yi, me yiwa ba a yi ba. Su ne suke cewa in nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bi mustaiqinina, mu dai zato muke yi, ba mu da tabbas za a yi ba za a yi ba, duk a cikin zato muke. Waɗannan kafirai nau'i uku su ne Allah ya tattare su a cikin Suratun Naba, ya ce amma ya tasa'alun, game da me suke yawan tambaya, anin naba'il azim, game da babban labari, game da babban labari, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda suke da saɓanin maganganu a cikin shi, shine tashin alkiyama. Kar ku manta Allah ya ce a wani wuri yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna yawan tambayar ka yaushe ne kiyama za ta zo. Qul ilmuha inda rabbi, ka ce Allah shi ya sani, la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba zai bayyana, ba zai buɗe lokacinta ba sai shi. Thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Mas'alar ta yi nauyi a sama, mala'iku kansu wannan mas'alar ta dame su, yaushe duniya za ta tashi. A nan ƙasa mas'alar ta damu kowa, sai ka ga balaraban ƙauye ya musulunta a hannun sahabbai, sai kullo kayan shi ya taho wurin annabi, shi abin da ya zo nema kawai jawabi akan yaushe za a yi tashin alkiyama. Mata sa'a, annabi na cikin wa'azi wani ya ce mata sa'a, yaushe ne tashin duniya? Don shi duk wa'azin da ake ba shi ya dame shi ba, yaushe duniya za ta tashi? Annabi ya shiru bai ba shi amsa ba sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka ce annabi ya ji tambayar, zai ba da amsa a ƙarshen wa'azi. Wasu suka ce bai ji ba, wasu suka ce ya ji, tambaya ce ba ta da daɗi. Sai da aka idar da wa'azi sai manzon Allah ya ce ina mai tambaya game da tashin alkiyama? Aina sa'ilu anis sa'a, ina mai tambaya game da tashin duniya? Sai ya ce ha ana, gani nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ma za a laha, me ka tattalan mata? Yanzu ka ji mutum yana cewa da Allah yaushe alhazai za su fara tashi ne, ai ga alama zai je ne ko? In ka ji mutum yana cewa jama'a bana nawa ne nisabin zakka, ai ga alama zai fitar ne ko? Amma dan kai baka ba kowa ajiya ba, baka da kotaro, ina ruwanka da nisabin zakka? Kai ba malamin fiqihu ba, kai ba alhajin birni ba, kai ba malamin fiqihu ba, kai ba shugaban kwamitin zakka ba, ba ruwanka da tambayar yaushe ko kuma nawa ne nisabi. Annabi ya ce wannan mutum me ka tattalawa tashin alkiyama? Sai ya ce a'attu laha hubballahi wa rasulihi, na tattali ƙaunar Allah da manzan shi, ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba Yawmal qiyama. Mutum na tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Kenan jama'a, duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ko yau kiyama ta tashi yana da guzuri, yana da abin da zai faɗa wa Allah. Amma ƙa'idar ƙaunar Allah, Ƙur'ani ya bayyana mana, ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Faɗa musu ka ce, in dai kuna son Allah, to ku bi ni. Don haka ƙa'idar ƙaunar Allah ita ce a ga kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sa'an nan kuma ƙa'idar biyayyar manzon Allah, ƙa'idar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, a mai littafin Ashifa, Alqadi Iyad, ya ce: "Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi." Alamar kana ƙaunar manzon Allah shine ka bi sunnar shi. Ba ka zauna kai ta shegantaka a cikin gari ba, sai 12 ga watan Rabi'ul Awwal ka je ka zuba wa 'ya'yan musulmi ICD a ruwa su kasa bacci, a kwana ana cewa ana ƙaunar manzon Allah. Ƙarya ta farko da kuka yi wa manzon Allah tukuna ita ce cewa an haifi manzon Allah 12 ga watan Rabi'in Al'awwal. Duk wanda ya faɗi haka, in bai tuba ba, sai ya shiga wuta. Ba inda aka ruwaito a cikin hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in Al'awwal. Don wannan maganar na ji Ahlus Sunna ba sa tsaya suna tantance maganganun da suke faɗi. Ahlus Sunna, wallahi akwai wani ilimi dole sai kun koye shi. Wannan ilimi shine ilimin tace maganganu. Shi ake kira ilmu mustalahil hadith, shi ake kira ilmul jarhi wa ta'dil, shi ake kira ilmu tahqiq. Dole ne sai kun tsaya kun yi wannan ilimin. In ba haka ba, kowace bankaura ku ɗauko ku nannaɗa ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wuta za ka tafi. Saboda hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim da Sahih na Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari." Wanda ya min ƙarya da gangan ya tattali mazaunin shi a wuta. Wannan lafazin Bukhari ma ya ruwaito shi. A riwayar Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man qala alayya ma lam aqul", wanda ya faɗi maganar da ban faɗi ba ya danganta mini, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya tattali mazaunin shi a wuta. Babu dalili. Ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al'awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo, ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba a san waye shi ba, ba a san waye zai zama ba. Ba annabawa ma a zamanin, balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibinmu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan 'yan boko aka haife shi ba ko 'yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. In ka je ka tambayi babanka, "Baba, yaushe aka haife ni?" Sai ya ce ran da Sardauna ya zo nan. To, Sardauna sau nawa ya zo Bauchi? Ko kuma ya ce ran da aka yi yaƙin NEPU da NPC, ran nan aka haife ka. Duk ba kwatance ba ne? So nawa aka yi yaƙin NEPU da NPC? Ya fi a ƙirga. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki.
Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa dukkanin daren da zai zama Lailatul Qadari, ranar wannan wunin ba za ta yi zafi ba, gari zai yi sanyi, za a samu ni'ima. Da daddare za a ji silent, za a ji shi tsit, babu haushin karnuka, babu hayaniya, babu abubuwa. Alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin Manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba, sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba. Don haka taron maulidi da ake yi, jama'a, ba shi da bambanci, kamar yadda babban shehin garin na ya faɗi a bana a Kaduna, ya ce is nothing other than an equivalence to the birthday. Ya ce ba wani abu ne, kawai daidai da birthday ne da Kiristoci suke yi. Haka babban shehi ya faɗi bana a tashar rediyo, ya faɗi live program. Aka ce, "To shehi, maganar taron maulidi?" Ya ce ba wani abu ne, kawai matsayinsu ɗaya da birthday da ake yi. To birthday al'ada ce ta suwa? Ta sahabbai ko ta Kiristoci? Al'ada ce ta Kiristoci. A Musulunci babu celebration na birthday, babu wannan. It has no stand in Islam. Ba matsayi a Musulunci, ba sunna ba ce, bid'a ce. Don haka babu wani taron maulidi, jama'a. Ku daina ɓata wa musulmi lokaci, ku daina haɗa musulmi gaba, ku daina saka sharri a zukatan 'ya'yan musulmi don mutum bai yi maulidi ba ku ce wai baya ƙaunar Manzan Allah. Saboda mutum bai yi maulidi ba. Yanzu Sayyidina Abubakar ya yi maulidi? To yanzu Sayyidina Abubakar baya ƙaunar Manzan Allah? Yanzu Fatimatu Zahara ta yi maulidi? Ba ta yi ba. No, kana da 'yancin kai challenge, amma na bi'uni bi ilmin. Za ka kawo da ilimi ne kawai. Duk ka gama hayaniya, duk ka gama hayaniya, amma buɗe ka karanta mana ina aka ruwaito da isnadi. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa baina ra'ayi faqihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba laifi a ce sahabbai sun ce. So kar ku ɓata mutane lokaci, ku haɗa 'ya'yan musulmi gaba, ku gurɓata musu zukata a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a gyara zukatan 'ya'yan musulmi su tashi da hasken sunna. Kawai sai ku tashi saboda mutum bai yi abin da ku da kanku kun tabbatar bid'a ne. Taron maulidi ba a fara yin shi ba, jama'a, sai bayan shekara ta 500, sai bayan shekara 500 da fara musulunci, jama'a. Kuma sarki ne daga cikin sarakuna na gargajiya ya fara yin wannan taron maulidi. Ka karanta littafin Almadkhal na Al'imamu Ibn al-Hajj, ka karanta littafin Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Waɗannan manyan malamai suka tabbatar da cewa duk waɗannan ayyuka na maulidi ba a fara su ba sai bayan shekara 500. Bayan shekara 500 har su Imamu Maliku sun rasu, sun daɗe a cikin ƙasa da wajen shekara 400, sannan aka zo aka fara. To yanzu duk su Imam Malik ba sa ƙaunar Manzan Allah? Ya kamata ku rinka sanin abin da kuke faɗi. Kawai in ka ɗauki abu ya zama maka business of the year, kana business, kana tara kuɗi, kawai shikenan, Allah ya kai mu lafiya, ka samu kuɗinka, shikenan. Amma ka ce wanda bai yi ba baya ƙaunar Manzan Allah, to wannan magana tana da bad implication, tana da mummunar ma'ana, domin tana rugurguza imanin duk wanda bai ba kenan. Yanzu duk sunnan nan da muke karantawa, duk ƙaunar da muke wa Manzan Allah ta tashi a tutar babu saboda mu taɓa maulidi ba. Mu ba mu taɓa maulidi ba, jama'a. Ni ban taɓa yin maulidi ba, taɓa yin maulidi ba, alhamdulillah, masha Allah. Kai kuma da ka taɓa yi, Allah ya gyara aikin da ya ɓaci. Abin da muke so mu ce, jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a tattaro mutane a dandalin alkiyama. A wannan ranar in an tara mutane, jama'a, ga yadda labarin zai kasance. Ƙur'ani ne ba mu labari da hadisi. In aka gama tattaro mutane, jama'a, A nan ne sai ka ji Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. An gama tattara mutane gaba ɗaya, sai kuma mala'iku sai su zo sai su kewaye mutane. Sai wasu mala'ikun sake zuwa su kewaye su. Wannan kewayewa tun daga ƙasa inda mutanen suke har sama. Amma fa ƙasar kaka ce ƙasar Bauchi ko Sokoto ko Zaria, wata ƙasa ce wadda ba wanda ya san inda za a yi ta sai Allah. Allah ya ce yawma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahi jami'an. Za a ainihin wato sauya ƙasar, ba a wannan ƙasar ba ce. Samar da za ta lulluɓa mutane a dandalin kiyama ba wannan samar ba ce, domin wannan ƙasar da wannan samar an riga an yi bombing ɗinsu. Idza sama'un shaqqat, idza sama'un fatarat, an riga an tsatsaga, an kyakketa, duwatsu sun wargaje, komai ya wargaje, ɗan adam kawai ya rage. Sai a tattara mutane a wannan ƙasa, mala'iku su zo su kewaye, Ubangiji ya zo da kanshi. Waji a yawma idhin bi jahannam, sai a kamo wutar jahannama. Hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim da littafin Mu'jamu Tabarani al-Kabir, hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a kama jahannama, tana da linzami. Linzami su ne handle. In aka ce a kamo ta, tana da handles wurin kamawa guda 70,000. Kowane hannu ɗaya mala'ika 70,000 ne za su riƙe ta, amma in suka kamo ta sai ta kubuce musu. Mala'iku fa, ba ƙartin anguwarku ba, mala'iku ne za su kama 70,000 so 70,000. Wannan is not an ordinary calculator zai iya lissafawa, sai scientific. 70,000 so 70,000, haka za su kamo ta, amma sai ta suɓuce. Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce sai su bi ta a guje sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka riske ta ba, sai ta babbaka duk jama'ar da aka tara a dandalin alkiyama. Waji a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin ya tazakkaru insanu. To a wannan rana ce kuma ɗan adam zai yi tunani. Yanzu duk ga wa'azi ana ta yi, ya bijire, ana ta faɗan gaskiya yaƙi, yana ta shegantaka, an yi an yaƙi saurare. To a wannan rana kuma zai yi tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Yaushe ake tunani? Lokacin tunani ya ƙare. Don haka ya kai da kake shirka, ka yi tunani a nan duniya. Ya kai ɓarawo mai sata, ya kai maci amana, kana ɗibar dukiyar gwamnati, dukiyar talakawa, ya kai mazinaci, ya kai mai shaye-shaye, ya ɗan da ya saba wa iyayen shi, ya iyayen da suka ci amana 'ya'yansu, ku tsaya ku yi tunani a nan. Ina matar da ta fanɗare wa mijinta take wulaƙanta shi? Ki tsaya ki yi tunani, nan ne wurin tunani. Ina mazajen da suke cin amanan matansu, suna zuwa suna fasikanci a waje? Ka tsaya ka yi tunani a nan. In ba haka ba, yau ma'izin ya tazakkarul insan wa anna lahu zikra. A wannan ranar za ka yi tunani, sai a ce a'a, your time was over, lokaci ya wuce, shikenan matsala ta ƙare. A duniya ake tunani. Jama'a, kun fahimci wannan? Kun ji yadda ku kaddara yadda filin kiyama zai kasance. Ga mala'iku sun kewaye mu, mu 'yan adam. Sannan wannan ranar kar kai tunanin akwai wanda zai je dandalin alkiyama da tufafi a jikin shi. Hadisi ya zo sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce yuhsharun nasu hufatan uratan ghurla. Za a tashi mutane babu takalmi a ƙafarsu, za a tashi mutane babu sutura a jikinsu, za a tashi mutane babu kaciya a jikinsu. Kowa za a tashe shi da loɓa ne. Yadda aka haife ka haka za ka ainihin zo duniyan nan, hufatan uratan ghurla, ko kaciya babu a jikinka, haka za a tashe ka. Don haka duk wanda ya yaudare ka ya ce ranar alkiyama zai ɗauke ka ya saka ka aljanna, ko zai saka ka a malin malin, ko yana da wani mimbari na haske da za a aje mishi wanda zai rinka ba da hannu nashi ina shi su shiga aljanna, waɗanda ba nashi ba kuma ya musu kiliya hannun hagu, wallahi ya yaudare ka. Ba wanda ya isa, za ka zo ka ji.
Ba wanda ya isa a ranar alkiyama. A wannan lokaci ne Allah zai shela ya ce limanil mulkul yau, yau sarauta ta waye? Da sarkin garinmu da sarkin garinku da sarkin ko'ina suna nan a dandalin nan, ba za su iya ba da jawabi ba. Annabi Sulaimana da Allah ya tara mai sarautar da bai taɓa tara wa wani cikin 'yan adam ba, kuma ba zai sake tara wani ba har duniya ta tashi, yana dandalin, amma ba wanda zai jawabi. Malaman tafsiri suka ce sai bayan shekara 40 bayi sun yi tsit sun kasa jawabi, sai Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar.